Yace li anna waqtal amali laysa milkan lil muwazzif wal amil. Lokacin aiki ba mallakar ma'aikaci ba ne, lokacin aiki mallakar ma'aikata ce. Malamin makaranta ne kai, kayi alkawari an baka ofa daga 8 zaka shiga aji zuwa ƙarfe 1 zaka fita. Daga 8 zuwa 1 nan, wannan lokacin ba naka ba ne, sayan sa akai. So duk wani tasarrufin da zaka yi sai da izinin shugabanka, sai ya baka dama. Malami ne a jami'a, lecturer, wannan lokaci da kake zuwa kake wa ɗalibai lecture awa kaza zuwa kaza, to hakki ne na Allah a kanka ka je kai musu wannan. Kada ka ce ma haɗu a jarrabawa. Me amfanin ɗaukan ka aiki inda ba a da buƙatar ka tsaya gaban ɗalibai ka karanta da su? Me yasa aka baka ofa aka ɗauke ka? To nauyi ne a kanka. Me shara ne, wannan sharar da aka ɗora maka, to sayan wannan lokacin sharan aka yi. Bai halatta ka je ka yi wani abu wanda ba shi ba a wannan lokacin, sai an baka izini, sai ka nemi dama. Amma yanzu ka rufe idan ka tuno mutum nawa ne suke karɓan albashi da ba sa zuwa su yi aikin. Kai, akwai wanda ma ba su san ma me aikin su ba. Tsabar alfarma ne kawai aka saki ofa kawai aka ba su kawai, bai ma san me zai ba ma kawai. Kashe mu raba kawai ake, ana ɗauka a bashi, ya bawa shugabansa wani abu, shi ma ya riƙe wani abu. Haka kake ci, ka ciyar da 'ya'yanka, ka cuce su, ka ciyar da iyalinka, ka cuce su, ka ciyar da waye, ka ciyar da su haram. Yaya za ka iya rayuwa da haram, ɗan uwa? Wanda ya ci halal ɗin ma ya yake yi? Ka ga mutum gaba ɗaya rayuwar, subhanallahi, albashin da aka kayyade masa ko taɓa shi baya yi. Suna nan wai albarkacin ofishi ake cewa. Wallahi ma'aikata musulmi, ku ji tsoron Allah. Albarkacin ofis, albarkacin ofis, ka san naira ɗayan da za ta shigo maka ofishinka, ka san daga ina take, kuma me sababinta, kuma ka shirya amsa da zaka ba wa Allah in ka ci wannan naira ɗayan. Na'am, za a ganka kayi bulbul, ka saka riga mai kyau, ka hau mota, ka yi waye, duk kai abin da za ka yi, amma akwai lissafi a gabanka.